Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da mukan gayyato muku matasa maza da mata domin tattaunawa da su dangane da irin yadda suke gudanar da rayuwarsu da kuma al'amuran yau da kullum. A yau ma mun samu dacewar katarin gayyatar babbar baƙuwarmu, wato Maryam Sule. Maryam Sule, muna yi miki barka da shigowa Zauren Matasa.
Yauwa, na gode.
Da fatan kin same mu lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To masu kallon mu, Maryam Sule dai matashiya ce mai fafutukar neman na kanta. Duk da kasancewar ɗaliba ce, tana gudanar da karatunta na digiri, kuma hakan bai sa ta naɗa hannu ta zuba wa iyayenta ido domin su yi hidima da ita ba. Ita ma ta ga dacewar ta tashi ta huɓɓasa ta nemi na kanta domin ta bada muhimmiyar gudunmawa a cikin al'umma da ma zamantakewa ta yau da kullum. Maryam Sule, waƙa a bakin mai ita aka ce ta fi daɗi. Wane irin sana'a kike gudanarwa?
Eh, ina yin sana'an girke-girke ne da kuma na haɗa turaruka.
To kuma girke-girken kamar su kayan tanɗe-tanɗe kike ko kuma girki ne na musamman, ma'ana kamar kayan ciye-ciye irin su shawarma ɗin nan, snacks haka da sauransu?
Eh, gaskiya like na fi yin su snacks ɗin ne, amma idan mutane suna buƙatar su girke-girken ina yi musu.
Kamar da me da me kike?
Kamar su samosa da spring rolls da su cake da su corn dog da kuma dai su shinkafan dai. Irin Arabic shinkafa, Arabian shinkafa, sorry, kamar su mandi da su kafsa da dai sauransu.
Gayyata ki ake gida ki ko kuma kina yi ne ki siyar?
A'a, ina yi a gida ne, ana placing order.
Ok. To ɓangaren kuma girke-girke, ɓangaren turarukan fa, wani irin turaruka kike yi?
Shi ma dai Arabian turaruka nake yi.
Ok.
Shi wannan a makaranta na fara da nake karatu a Sudan. Lokacin mun dai fita ne, mun je kasuwa lokacin COVID-19 da ƙawayena. Kawai sai na ji ƙamshi dai haka a layin street ɗin gaba ɗaya. Sai na ce like ƙamshin nan daga ina yake fitowa? Sai na ga shaguna akwai kwalabai ne, su acid ne, abubuwa. Sai na shiga, sai ake cewa ai turaruka ake haɗawa, za ka zaɓi ƙamshinka sai a haɗa maka yanayin abin da kake so da size ɗin kwalban da kake so. So lokacin na ce to na samu idea na business. So da zan zo gida hutu sai na siya kwalabai, sai na sa kaman branding kwalaban kaman guda 50 haka. Sai na haɗa ƙamshi kala kala. Da na zo gida kuma sai na ga abin ya karɓu, an yi sold out. Kawai ina komawa kuma sai na fara posting haka a social media da WhatsApp ɗina. Sai na ga mutane ma masu son su yi sana'a a nan Nigeria suna ta mun magana. So in suna so su ni na haɗa musu irin ƙamshin da suke so a can, in na aiko musu da shi sai su su yi branding kayan su, su ma su fara siyar da.
To kuma da fara wannan faɗi tashin sana'o'in naki zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 4.
Shekara 4 da farawa?
Eh.
To kuma daga farawarki zuwa yanzu, wani irin nasarori kika samu a ciki?
Na samu ci gaba sosai, 'cause na san na taimaki wasu mutane da yawa sun samu sana'a, kuma kin ga abin jin daɗi ne. Sannan kuma ma ina iya yi wa kaina wani abu sometimes, ba sai na jira an yi min ba.
To baya ga haka kuma, wane irin ƙalubale kike fuskanta wajen tafiyar da sana'o'in, ga kuma karatu, yaya kike tauna taura biyu a lokaci ɗaya?
Lokacin da nake Sudan dai, shi lokacin ai ina yawancin abincin Nigeria ne kamar su jollof rice da fried rice. So shi ma ɗin dai lokacin kamar sau biyu ne a sati ko sau ɗaya. Wata ma idan zan yi exams bana samu na yi. So gaskiya time inda nake da shi, kin ga nursing nake yi. So babu time sosai na ce zan ba ma business ɗina haƙƙin shi sosai. So kawai dai ƙalubalen da na samu kenan na time.
Kuma har yanzu dai akan hakan ake ta fafutuka.
No, yanzu ai na zo ƙarshe.
Ƙarshen me, karatun naki? To kamar misali Maryam, a matsayinki na matashiya wanda za a iya cewa kina da ƙarancin shekaru, me ya janyo hankalinki kika ga dacewar ki fara sana'a?
To, ina so kai ma ka ga ka zama wani abu kullum, ba wai sai ka jira kullum an ce a'a, ka je ka ce don Allah bani, don Allah bani ba. Tun tuni na taso da cewa ina so kawai in ga na yi ma kaina abu ko na yi wa ƙannena abu. Shi yasa kawai na ji bari na fara.
Ke ce babba a gidanku?
Ni ce first born.
To yanzu misali kina ƙoƙarin ki ga kin janyo su kansu ƴan uwan naki kin koya musu irin sana'o'in da kike yi ko kuma?
Sosai, shi sa na sa ma business ina sunan ƙanwata.
Khadija, Khadduj Cafe, kin gani. Shi yasa na saka sunan, saboda kin ga yanzu ita ma a haka in ta je school tana zuwa ta ce min, "A'a, Aunty Maryam, wani fa ya ce yana son samosa, wacce ta ce tana son samosa." Da safe in ta dace ta je school, sai ta musu packaging, ta kai musu su biya ta. So kin ga tun A'a, ni nake yi na bata, amma kin ga tun yanzu ta fara sanin, okay, ya ake business.
Ita take da kanta? Za ta kai kamar shekara nawa?
To, za ta iya kaiwa 13.
To misali Maryam, baya ga ita kanki, ita kanta kanwar taki, ko in ce yan uwanki, mutanen waje ba wanda yake nuna sha'awar yana so ya zo ki koya masa, ko kuma ke ki sha'awar ki su zo ki buɗe wata ƴar ƙaramar kamar makaranta haka ta koyar da sana'o'i?
Ana nuna min sosai gaskiya, ana ta min magana me yasa bana online classes, me yasa bana koya wa mutane, amma lokacin saboda ban da time ne. Amma yanzu nake da time, ina nan ina shirye-shiryen yi wa mutane online classes.
To yanzu kaman su turarukan da kike yi, na ruwa ne ko kuma?
Ina yin oil perfumes kuma ina yin na ruwa ɗin duka.
Wanda ake shafawa da kuma wanda ake fesawa?
Wanda kake so za a yi maka sourcing ɗinsu.
To kamar misali shi wannan oil perfume ɗin da kika faɗa da kike yin sa, yaya tasirinsa yake a gurin mata ne suke amfani da shi, ko kuma kowa da kowa zai iya amfani da shi?
Kowa da kowa zai iya amfani da shi. Sai dai kawai tunda mu mata Islamically ba a son ka rinƙa sa turare mai ƙarfi sosai. Akwai oil perfumes wanda su kamshi ba su da ƙarfi Eh, za ka iya using ɗinsu.
Mai sanyi.
Amma kowa yana iya using oil perfume.
To misali a cikin ƙawayenki, irin wanda kuke mu'amala da su, su wane ne suka fi rinjaye? Masu sana'a ne suka fi rinjaye ko kuma 'yan boko aƙida ne suka fi rinjaye?
Masu sana'a gaskiya.
Su ma irin sana'o'inki suke yi?
Eh, suna yi sosai, 'cause da so da yawa ina so dan sa samu magana, sai in aika musu at like lesser prices da fiye da yadda nake ba wasu, sun da ƙawaye na ne, su sai su ƙara nasu su saida.
Su siya. Kuma misali kina cikin wata ƙungiya ne haka na mata masu sana'o'i?
A'a, bana ciki.
Ba kya cikin?
Gaskiya da like bana shiga mutane sosai. Amma yanzu gaskiya I have worked on it. Yanzu ina nan ina ta shiga groups, eh, ina ƙara networking sosai.
Ƙoƙari. Kin san saboda shiga ƙungiya tana ƙara fito da mutum.
Sosai.
Tana kuma ƙara irin ƙara maka abubuwa da dama wanda baka sani ba dangane da kasuwanci da kuma harka da kwastomomi.
Sosai.
To yanzu misali Maryam, menene burinki a wannan kasuwancin naki a nan gaba?
To, ina so a san da ni. Like in fara Eh, kuma in fara yin abubuwa in bulk sosai sosai.
Ki yi fice kenan.
Kuma in ga yi a events.
A tarurruka.
Kuma sannan in samu income da yawa wanda zan iya yin wani abin daban ma fiye da girke-girken.
Da kuma su kansu turarurruka.
Sosai.
To yanzu misali Maryam, in tambaye ki. Yanzu kin ce kina karatun likita ko? To idan kika kammala karatun nan naki, burinki ki kafa kasuwancinki ko kuma burinki ki zama babban likita, shahararriyar likita?
Gani nake kamar likitanci na ba zai hana ni yin girke-girke na ba. Kin ga zan iya a ce zan iya buɗe wuri, kuma zan iya employing wasu su zo su rinƙa yi.
A wajen sana'ar taki.
Maybe duk sanda bani da aikin yi, zan iya zuwa in supervising. So zan iya haɗa duka.
Yanzu misali, na san dai baki da aure. Sai kika yi aure, mijinki ya nuna baya sha'awar ki sana'a ko kasuwanci, za ki amince da haka?
Zan iya ƙara mishi bayani, like ya ga amfanin abun. Amma idan ya ga baya so, zan iya haƙura da yin sana'a. Amma dai in dai aiki, ko in ce zan iya barin aiki sai na yi sana'a. Tunda at least sana'a zan iya cewa zan yi a gida. Kin gane, aiki kuma sai na fita.
So kin fi baiwa sana'a ki ƙaimi. Wane irin kira kike da shi ga 'yan uwanki matasa dangane da sana'o'in dogaro da kai?
Su tashi su nemi na kansu, za su ga amfanin shi nan gaba. Kar ku tsaya ku ce a'a, sai an bani. Ba ma wannan ba, at least za ka keeping kanka busy da a ce za ka tsaya kana wasu abubuwan yawon banza ko shirme-shirme a waya. Idan kana sana'a kullum za ka ga baka da aiki sai searching abubuwan da zai ƙara ma sana'arka ci gaba.
Bunƙasa sana'arka. To kuma bayan ga haka Maryam, idan mutum yana so ya fara wannan sana'a ta girke-girke, kamar a ce ɓangaren kayan tanɗe-tanɗen su shawarma da sauransu, nawa ya kamata a ce ya tanada a yanzu dai da kayayyaki komai aka tsefe masa kai?
Gaskiya abubuwa sun yi tsada, amma dai ni a gani na 50,000 ma zai iya saka fara sana'anka na su snacks ɗin.
Idan kana da 50,000 za ka iya farawa a cikin gida kenan?
Za ka iya farawa a cikin gida.
To misali Maryam, kin taɓa fuskantar wani abu a cikin sana'ar nan taki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba a rayuwarki?
Gaskiya ban taɓa ba.
Ko na farin ciki haka kika samu sanadiyyar sana'a, ko kika haɗu da wata ko wani sanadiyyar wannan abubuwan da kike, musamman ke da kika ƙetara ƙasar waje?
To, gaskiya na ji daɗi. Mutane sun nuna min support.
Goyon baya.
Goyon baya sosai. Wani koda baya son cin abu, amma dan ni Maryam ce za ta ke yin abu, za ki ga mutane suna siya. So kawai na ƙara sanin cewa okay, ina da mutane da suke so na.
To Maryam, ya rayuwar matasa take a ƙasar Sudan da nan, me bambancin rayuwarsu? Yadda matasa suke tafiyar da abubuwansu, musamman mata kuma ɗalibai.
To kawai gani nake kamar a can sun fi bada muhimmanci akan karatu fiye da nan Najeriya.
Nan ba sa mai da muhimmanci?
No, ana mai da muhimmanci, amma kuma mu matan nan na kamar mun fi matan Sudan son sana'a. A nawa ganin.
Ok, su ba su damu da sana'a ba.
Suna yi, amma gani ke yawan mu matan da muke yin sana'a a nan ya fi yawan matan da suke sana'a a can.
To ya yanayin mu'amalarsu da mutane?
To, ba su da matsala gaskiya. Ba su da matsala. Don kin gani 'yan Najeriya ce, kuma sun san cewa a garin su nake yin turare lokacin, amma kuma still suna iya siyan turare wurina.
Su suna son ƙamshi kenan.
Suna son ƙamshi sosai.
To menene bambancin, misali bambance-bambance ko wajen mu'amala haka, kin gane, irin rayuwar makaranta da ake ce mishi school life a turanci. Bambancin irin yadda suke gudanar da school life ɗinsu da kuma mu nan. Kin ga nan da zarar an ce yarinya ta shiga jami'a, to ta fara jin kanta cewa eh, ita ma fa yanzu ta taka leda. Ta zama babbar yarinya, kin fahimta? To za ta dinga ji da kanta da sauran abubuwa dai haka, canje-canje na rayuwa, a dinga ɗaukan wanka ana gasa, yau buri na in fi wancan, in saka atamfa kaza ko in saka riga kaza ko in riƙe waya kaza. To ya rayuwarsu take a can?
Su can kawai ni ban ga suna haka ba gaskiya. Su kawai suna ɗauka ma yadda suke ma a class, zaki ma ce in secondary school ne. Ba su wannan don sun shiga. Kawai dai sun ɗauke shi karatu suke yi, ba wai a'a ni na gama secondary school rayuwa na ya canza, yanzu na shiga university rayuwar ma ya kuma canzawa. Tafiya kawai suke normal kamar ma secondary school girls suke abubuwa a class.
Ba sa irin jijji da kansu nan da nuna fariya. To Maryam, a ta yaya kika koyi wannan girke-girken? Koya miki aka yi ko kuma a gida kika ga ana yi?
A'a, kawai dai tun da na taso ina son yin girke-girke. Wata ran zan shiga YouTube, wata ran zan yi abun sai ki ga maybe bayan dough ɗin yayi ƙarfi amma naman yayi daɗi, sai mama na ta ce min, "A'a, to ai kin cika kaza ne shi yasa." So next time in na sake yi sai in saka abin da mama ta faɗa in a little quantity, sai in ga okay, to gashi yayi kyau. A haka a haka har hannuna yayi ƙwari.
Ok, ita mahaifiyar taku ƙwararriya ce a fannin girki kenan?
Mama na ta iya girki sosai.
Ok, tana harkar girke-girke kenan.
Ita ba ta yi.
To yanzu Maryam, wane irin kira kike da shi ga iyaye dangane da ganin sun zaburar da 'ya'yayensu, musamman mata matasa, wajen sana'o'in dogaro da kai?
To, ku nuna musu amfanin yin sana'a. Kin gane? Ko kuma ki yi supporting da ake cewa a'a ga 10,000 ki fara kaza kaza kaza. Kuma sannan in ma kin bata wannan jarin, za ki iya jawo ƙawayenki ki ce ai ƴata tana kaza, ƴata tana kaza. In suka siya, in ta samu profit, za ta iya cewa to yanzu za ki iya siyan kaza da kuɗin. Kin ga ta siya ce to kin ga yanzu amfanin sana'an da kika yi, yanzu gashi kin siya kaza naki ba. So za ku iya taimaka musu, ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma sannan kar ku ce a'a dan suna karatu ba za su yi sana'a ba. Za a iya haɗawa, akwai lokacin karatu, akwai lokacin sana'a. Balle ma yanzu zamanin waya ne. So ba kullum ne take kitchen ba. Kin ga kamar samosa ɗin nan kana iya yi ya kai wata sati 2 a freezer, ko da ba siya ba, ba ɓaci zai yi ba. Duk sanda ake so yana nan. So kin ga ba kullum ne da ana son samosa zan shiga kitchen da ana son.
Kuma ɗanɗanonsa da launinsa ba zai canza ba.
Babu abin da zai canza as far as kullum akwai wuta. Babu abin da zai canza. So idan ana so, already it's available, kawai sai ku soya musu, in kuma suna so da ƙanƙaran shi ne ma sai ku aika musu da shi.
To misali Maryam, kina a yanda kike gudanar da abubuwanki a yanzu, kina buƙatar tallafi daga gwamnati ko kuma wata ƙungiya?
Bana buƙata.
Ba kya buƙatar gwamnati ta shigo cikin lamarinki ko wajen da misali a yi haɗa gwiwa da ke Ki dinga koya wa mutane ko wani abu, ko a ƙara miki ƙarfin jari ko wani abu makamancin haka?
Ina buƙatan wannan sosai. Sosai. 'Cause ina so in gani ina koyar da mutane, and kuma amount of people inda nake so in koyar da, ni karan kaina yanzu ba zan iya affording na yi wannan ba. Amma idan zan samu gwamnati su yi supporting ina na yi wannan, zan ji daɗi sosai.
To misali, ke a karan kanki ba kya ƙoƙarin ki ga kin yi ƙoƙarin hakan ya faru?
Ina iya wannan ƙoƙarin.
Ta yaya?
Gaskiya idan kamar na ga mutane suna da experience akan abubuwa na, ina yawan zama in discussing da mutane akan gashi gashi gashi, in ji shawara kaza kaza, kin gane? In ma mutum na da opportunity, na san zai iya taimaka min na yi wannan abin, zan yi magana. Amma so far ban samu wanda zai min wannan ba, shi yasa ban yi taking any action akai ba.
Amma idan kika samu ɗin, za ki yi ƙoƙarin ki ga kin bunƙasa kasuwancin naki da sauran abubuwa. Maryam, kin taɓa halartar wani taron baje koli wanda ake ce mishi trade fair a turanci?
Gaskiya ban taɓa ba, amma wannan shekarar ne zan yi.
To me yasa kike so ki je ki tallata hajar ki a gurin?
Saboda yanzu nake da time, kuma yanzu ina so in sa business ina ya ci gaba. Kin ga da ina yi a gida ne, kuma school bai bani na samu visibility ɗin nan ba. Amma tunda yanzu kin ga na kusan gamawa, so ina da wannan time inda zan sa business ina ya samu visibility. Kuma na san cewa idan na je trade fair din, business ina zai samu wanda bai ma san da shi ba, wanda bai ma da time in shiga social media, shi ma idan ya je zai gani, kuma in ya ji daɗin abin nan gaba zai dawo insha Allah.
Haka ne. To Maryam, yanzu misali a matsayinki na matashiya da kuma ƙawayenki, ga kuma kin ga yanayin da tattalin arziki yake ƙara matse lamba a na ƙasa. Wani irin hali matasa mata suke fuskanta, ko in ce ta yaya wannan matsin rayuwar yake taɓa rayuwar matasa mata, musamman a jami'a?
Gaskiya abun ba daɗi. Kun gane, maybe sometimes from iyaye ma ba za su iya baka ba saboda halin da ake ciki, gida bai ƙoshi ba, kai ma gashi ka zo kana makaranta. Amma kai da kake school, ka rage expenses ɗinka in za ka iya. Duk abin da ka san cewa it is not important, ka rage for the meantime kafin komai ya zo ya yi sauƙi. Insha Allah.
To kuma kan bigiren tambayar da na miki baki bani amsa ba. Kawai mafita kika kawo. Wani irin hali suke tsintar kansu na rashin kuɗi? Kin gane, kin fahimci halina? Yanayin yadda abubuwa komai ya tsada. Misali, da idan zaki tafi makaranta, a ce shekara 4 da suka wuce ko 5, duk yanda aka baki 50,000 an gama miki komai. To amma yanzu 50,000 bai fi ki ganta siyayya 'yan leda ba. Sai ki ta mamaki, ki ta lissafi, ki ga kaman ko kin zubar da kuɗin ne ko kuma a'a, yaya hakan ta kasance, kin fahimce ni? To ta yaya hakan, misali kuma kin ga mace za a ce 'yar kwalliya ce, akwai abubuwan da da yawa ko da kina da su wadatattu, za ki ga kin gaji da naki, kina buƙatar sababbi, tunda kullum sababbin abu na shigowa. So ta yaya hakan yake affecting, bari ne amfani da harshen turancin ne ma in ɗana, yake affecting rayuwar ɗalibai a makaranta, kuma ɗaliban ma mata?
Yana affecting 'cause mace akwai abubuwan da maybe za ta yi amfani da su da maybe namiji ba zai yi amfani da su. Idan sun yi tsada kuma zai affecting rayuwanta. Sannan kuma zai iya affecting mace a ce maybe tana ganin yau tana jin yunwa, ko iyaye ba su riga da sun bata ba, ta kai ta fara bin wani, tana tunanin wani zai bata. So financial crisis ɗin da aka shiga ciki yana affecting, 'cause ko kin shiga social media ki ga an ce a'a, wane mai kuɗi ya je ya ɗauki wance, wane kaza ya je ya ɗauki wancan a school. So kin ga shi ma rashin kuɗin nan yayi Yayi tasiri akan ɓata rayuwar mata.
tasiri. Kuma kin san da yawa wasu iyayen sai kiga an tura yarinya makaranta, ba fa wata bai fa a bata 10,000 ba, sai ta je ta yi wata 3, wai a tunanin su wannan 10,000 ita za ta riƙe ta har tsawon wannan wata 3. Kiga yarinya ta dawo gida da wayar 100,000, 150,000, ba ta siye ba ta siyarwa, wai tana makaranta. Kiga ta dawo da suturin da ko da misali za a ce ma sana'a take, ba lallai ta samu kuɗin da za ta sai wannan ribar da za ta yi wannan kayayyakin ba, amma ba za ki ga an tuhume ta ba. Ta yaya misali ke a naki ganin, dole kin fara ɗan taɓo mana hanyar cewa eh, wani lokacin wannan babin zai iya sa su shiga wani hali, su nemi kuɗin ta kowace irin hali, kuma da zarar sun taɓa wannan rayuwa sai su ga ita ce mafita, ita ce hanya ɓullalliya a gare su. To baya ga wannan kuma, misali wani irin haɗari ko in ce danger yake ƙara jefa rayuwar matan?
To, kun ga dai mata uwaye ne, aure za su yi.
In suka faɗa wannan halin, wani abu ya zo ya faru da su, wani zai iya yin wannan abun kuma ya fita lafiya lau.
An ce in wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani zai sha ɗan banzan duka.
Wani kuma zai iya farawa kuma shikenan, rayuwar shi ya ɓaci.
Gaskiya ne. To wani irin shawara kike da su ga su kansu matan da suke wannan rayuwa?
So a rage buri, a ƙara kuma haƙuri, kuma a ci gaba da addu'a da sallah akan lokaci. Insha Allah komai zai zo ya yi sauƙi.
Babu abin da yake dawwamamme.
Haka ne.
Kuma kin ga misali yanzu ga kuɗin hand out ɗin nan misali, ga kuɗin saka data, ga kuɗin menene wannan, kuɗin siyan biro ma kawai aka baka da shi aiki ne. Idan hostel ɗin da kuke ba wuta, kuɗin kai caji ma shi ma wani abun ne. Sabulun wanka, sabulun wanki, man shafawa, turare, abubuwa dai ga su nan. Kitso wannan in zaki, in kina so ki yi mai kyau, sai kin yi na 500 ko sama da haka. So abubuwa da yawa, kin gane, abubuwa da yawa zaki ga yara suna buƙata, amma kuma ni ina tunanin misali su kansu a jami'o'in ma ya kamata a ce ire-iren ku da kuke da sana'o'i an ɗan janyo ku a jiki domin ku dinga koyawa abokanan karatun naku don a gudu tare a tsira tare.
Haka ne.
Yanzu misali ko a cikin jami'u za ki ga wanda suke zuwa suke siyar da abubuwa, idan ɗaliban sun iyaye su da su za su dinga sana'ar a tsakaninsu. Akwai a ciki misali
Ko kitson ma idan wata ta iya, za ta iya ma wata ma ba sai ta yi ba, Taimakon juna.
Yawwa. Yawwa, misali a ce akwai wacce ta ƙware a harkar gyaran kai, za ta ɗan zo da kayayyakinta su da hand dryer ɗin nan, waye abubuwan nan dai na washing and setting, za ku yi wa junanku. To wani kira kike da shi ga su kansu hukumomin makaranta? Kina riƙe da wani mukami ne a makarantar da kuke?
Ai kin gani Sudan ne.
Yanzu haka a makarantar da kuke, wacce jami'a kike halarta?
Yanzu Sudan, Sudan student.
Ok, har yanzu Sudan student ce ke. Ok, kina under Sudan amma kina karatu a Najeriya.
Muna karasawa ne a nan.
Ok, na gane. Kina riƙe da wani mukami ne a makaranta?
Ba komai.
Babu wata mukami da ke. To wani kira kike da shi ga ita kanta hukumar makarantar da duk da dai kina ƙarƙashin jami'ar Sudan amma kuma kina cikin jami'ar Najeriya, wani irin kira kike da shi ga su kansu mahukunta da kuma hukumomin makarantar dangane da duba rayuwar matasa mata?
So su malamai mata sun ciwon ya mace na ya mace ne, su sun san halin da mata
Tunda da yawansu suna da 'ya'yayen su ma.
Sosai. Su yi guiding students ɗinsu, ko association association ne ko group.
Ƙungiyoyi ƙungiyoyi.
A haɗa, ko a ce ma irin weekly, monthly za a iya haɗa kaza a ajiye kaza. Kin gane? So in wani abu ya faru da wata students ko wani abu cikin wannan association inda aka haɗa ko kuɗin da aka haɗa, za a iya taimakawa juna. Hakan.
To a cikin rayuwar da su kansu ɗaliban suke yi na makaranta, wani abu ne kika buƙata ki ga cewa hukuma ta shigo ta tsawatar, wanda kike gani yana ci miki tuwo a ƙwarya, da kina da dama da zaki kawo canji a cikin wannan abu?
Kin gani so far inda na yi karatu ban ga ana wasu abubuwa ba, because yawanci ba ma hostel ake zama ba, gidaje ake kamawa a zauna. To yanzu ɗin ma shi ma ba cikin school nake zama ba. Kin gane? Tunda program ɗin nan ba wai kullum bane ba. Yawanci ma wataran online ake yi. So ni dai personally ban ga abubuwan da ake yi a university life ba. Sai dai maybe dai a ce in ka shiga social media za ka ga ana maganan one or two things. Amma kawai the thing is, wanda ya san ma yana wani abu mara kyau, ai ka sani. Duk wanda take university ai ta kai tana da wayo, shi sa take university. So a karan kanka in kana yin wani abun zaka ce, kai, abin da nake yi nan bai dace ba, bari in gyara. So yi wa kai faɗa, kar ka jira ma wani sai ya maka faɗa kafin nan. Sannan a ji tsoron Allah, kuma sannan a bi maganar iyaye.
Shine kan gaba. To masu kallon mu, shirin Zauren Matasa kuke kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan za a dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin, kuma gaskiya bikin nan Ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu da dawowa. Masu kallon mu, shirin Zauren Matasa kuke kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne da babbar baƙuwarmu, wato Maryam Sule, mamallakiyar Kaduch Perfume da kuma Kaduch Cafe. Ta bayyana mana irin nasarori da kuma ƙalubalen da take fuskanta a cikin sana'o'in nata, da ma kuma irin yadda al'umma suke ƙarfafa mata gwiwa, suke nuna mata goyon baya dangane da sana'o'in nata, inda kuma ta ƙara bayyana mana cewa ita fa yanzu ta fara ta kuma ɗaura ɗan ba dangane da sana'ar dogaro da kai. A Maryam, yanzu misali a cikin al'ummar nan da muke ciki, wani abu ne kika ga ya fi dacewa a shigo musu da shi, musamman matasa?
Training.
Horo kenan.
Suna buƙatar training.
Wane irin horo?
To, ka yi abin da kamar a ce ka yi amfani da yanzu ga yanzu zamanin social media ne. So ka yi amfani da platforms ɗinka ta yin abu mai kyau. Abin da kuma zai amfani ka kuma sannan ya amfani ƙannenmu da suke tasowa.
Kamar wane irin abubuwa ya kamata a fito mana da shi a fili?
Training ɗin karatu, training ɗin business, training ko islamiyyar nan ne ma dai ta social media. Kin gane? Training kala-kala. Yanzu komai kana iya yi, kana zaune kana iya kallo ta.
Duniya ka a tafin hannunka.
Sosai. So mata suna buƙatar training sosai. Kuma na ɗinki ne, shi ma duka zai iya taimakawa.
To, Maryam, idan kika tashi misali tura su wa'annan kayayyakin naki da kike sana'a da kike cewa kina tura su daga ƙasar Sudan zuwa Najeriya ko Najeriya zuwa ƙasar Sudan, kinga kina musayar kuɗaɗe kenan ko? Shin yaya yanayin darajar kuɗin Sudan da kuma kuɗin Najeriya?
Lokacin da nake Sudan, kuɗin su gaskiya ya fi namu daraja. Kin gane? So mu namu na saurin ƙaruwa. Yana saurin ƙaruwa sosai.
Yana saurin ƙaruwa kuma yana saurin faɗuwa?
Kuma lokacin da na fi aiko yawanci da yake in zan zo hutu an fi order da yawa, so in zan zo kawai sai in turo mutane da su. Lokacin da nake aikowa da su kuma ni ban samu exchange rate ɗin babu gap sosai. So ban samu matsala a wannan.
Musayar kuɗaɗen.
Abin da kawai na san na samu matsala shine akwai sanda na aiko ma wasu mutane da turaruka da yawa. So kuma san ta shago ne. So sai kwalba kwali ɗaya na turaruka Ya farfashe.
Ya fashe. Subhanallah.
So kin gani.
Turarukan da suka fashe.
Na kwali ɗaya. So I had to like in ba su haƙuri. But wallahi alhamdulillah yi haƙuri.
Kuma sun biya ki?
Ba wanda ya biya ni.
Nufi na sun biya ki kuɗin kafin ki tura musu ne?
Komai sun biya ni kuɗin komai. Kuma a haka ma sai da ma lokacin ya daɗe bai isa Kuma ko da ya isa ya faffashe, amma dai sun yi haƙuri da ni sosai.
Zo ba. Sai kika sake aika musu wani.
Eh, sai da na ƙara yin wani a cikin kuɗi na na aika musu shi. Kuma aka masa ta cewa in bari, amma kawai gani nake to kun biya kuma dole na muku abu.
Haka ne.
So alhamdulillah.
Kin san kasuwanci dama ai haka yake.
Kuma sun ji daɗi haka nan gaba ma suka ƙara dawowa.
To kin gani, saboda kin kyautata musu a mu'amalar ku ta kasuwanci. Misali 1000 mu su ya sunan kuɗin su ne? Dubu dubun su.
Ya ma. Jinai.
Jinai sunan.
Eh, Sudanese pounds.
To misali 1000 mu a yanzu su nawa ce a gurin su?
A yanzu dai a halin da ake ciki ban sani ba.
Amma lokacin da yake karatu.
Akwai sanda ya zo ma, akwai sanda nake karatu, akwai sanda aka zo ma 1000 mu shine 1000 su.
La ya tafi a daidai. Kin ga abin mamaki, masha Allah. To Maryam, yanayin gyaran jiki fa, yadda kula da fata, yadda za ki ga mu muna ta ƙoƙarin mu ƙaƙaba wa fatan mu farin ƙarfi da yaji. Su suna wannan?
Sun iya gyaran jiki sosai sosai ba kaɗan ba, kuma babu tsada.
Kin ga anan in za ka yi su halawa da su dilka sai ka kashe more than 50,000, 20,000 in kana so a maka mai kyau.
Dilka.
Amma can idan ka juya kuɗin lokacin wani 5,000 ɗinka
Za a dirje miki fata. Kai kyau. Shi ma kin iya kenan?
A gaskiya ban iya ba, amma dai ina son ina yi.
Baki mai da hankali wajen wannan ɓangaren ba. To yaya yanayin launin canza launin fata, misali a ce bleaching ɗin nan da zaki ga 'yan matan mu suna yi, su ba su damu da shi ba?
A'a, ana bleaching fa sosai a Sudan. Kin san yawanci Sudanai su ma it's an African country.
Afirka ce, ƙasa Afirka ce.
So suna da baƙaƙe su ma. So kuma kamar yadda aka ce mazan su sun fi son mata farare.
Su ma.
Haka
Ki ce dai dukkan wajja ce.
So matan su baƙaƙen gaskiya suna yin bleaching sosai. Gaskiya zan ma iya cewa fiye da matan Najeriya. Suna bleaching.
To yanayin shiga fa, inda zaki ga ana ɗamewa a nan?
Su ma su kin ga yawanci suna iya barin kansu a buɗe. Kin gane, kuma suna iya sa su wando duka, su ba su ɗauke shi.
Ba su damu da lulluɓi ba. Masha Allah, Allah ɗaya gari banban.
Lafaya wata ran kuma.
Eh, su naɗa.
Duk gaskiya ne kan yake kai ba su damu. Mu nan Najeriya mun fi, kamar a ce a arewa, mun fi mai da hankali akan wacce sai kin saka hijabi a wacce ki rufe jikinki fiye da can gaskiya.
Shiga. Madalla. To misali yanayin samarin nasa fa, inda zaki ga samarin nan ana rawan kai. Ana wannan askin, ana sa wando a ɗame. Su ba sa yi?
Kisan su Larabawa ne, suna da wannan gyaran gashin saboda suna da gashi mai kyau. Kana iya ganin wani yayi
Irin wannan askin da zaki ga an tattare shi nan ba komai nan wa suke ce mishi.
Mazan su ba sa yi. Mazan wannan ma ina ga sun fi su ma normal aski. Su gaskiya suna gyaran gashi mazan sosai ma. Har irin coiling ɗin nan da ake.
Suke a kansu. To misali su ma suna bleaching ɗin mazan kamar yadda samarin nan suke yi?
Kai, ban gani ba gaskiya.
Su matansu sun fi ba da ƙarfi, amma su maza. To yanayin shiga fa, wannan kwalabo ake ce mishi ko menene, suwaga ko? Za ki ga ana sa wando an ɗangale ƙafa ta matse, ki ga mutum yana tafiya kamar an ɗaure shi. Ko ki ga an yi an suɓalo wando.
Mazan su Su damu da gayu ba. Ban lura da suna gayu.
Wane kaya suka fi sakawa misali?
Shirt da jeans ɗinsu.
Riga da wando.
Samari.
Ko kuma irin dogayen rigunan nan?
A'a, ko jallabiya ko shirt da jeans ɗinsu. Eh, ma jallabiya ma kamar irin manya-manyan maza sosai su sun fi saka wannan.
To misali yaya rayuwar irin alaƙa tsakanin samarinsu da 'yan matansu a can Sudan ɗin misali?
Kin san ban taɓa ƙawa da na ga tana soyayya da wani ba gaskiya.
To misali a yanda kike ji a ce kin yi karatu a jami'a, kin san fa jami'a duniya ce, yanayin riƙon alƙawarinsu da yanda suke ɗaukan mata da daraja, kin fahimce ni ai. Su ma matan suna irin kamar nuna kamar suna tallata kawunansu haka?
Eh, suna yi. Ko ina ai ana yin wannan, matan suna nuna, amma ni ban ga ana soyayyan ba. Amma dai ana yi gaskiya.
Kuma su suna karɓar tayin nasu?
Zai iya yiwuwa suna karɓa, ba za su rasa yin soyayya ba ai.
To misali yanayin tsangwama tsakanin ɗalibai da malamai, kuna fuskantar irin wannan? A ce lecturer ya matsa maka?
Babu wannan gaskiya, 'cause malaman su, na ga ɗaliban su ma suna yi wa malaman su ihu.
Ihu?
Suna iya gaya musu ga abin da muke so kuma dole su musu. Ba kamar nan yawanci sai yanda su malaman suke so mu za mu yi ba. Kin gane? Can ma an malami na iya karatu, ɗalibai suna iya fita su shiga su fita su shiga, kuma ba zai magana ba.
Duk wanda ya ga dama ya zauna kenan, kowa na cin gashin kansa. Suna saka uniform ne ko kuma a'a kayan gida suke amfani da shi a wajen karatun nasu?
Akwai makarantun da ake saka uniform, akwai makarantun da kuma ana sa kayan gida.
To misali a zamanki a Sudan, wani irin al'adu kika ɗauko wanda har yanzu kina practicing ɗin shi a rayuwarki?
Gyaran jiki.
Gyaran jiki, baya ga gyaran jiki, yanayin cimakar su, ba wata cimaka da kika ɗauko a Sudan?
Mandi.
Shi ma abinci ne?
Shinkafa ce.
Yaya ake sarrafa ta?
Shi kawai dai yana da nashi kayan spices ɗin da ake sami. Shinkafa ce kawai amma da yanayin spices ɗin da za a saka a ciki.
Shinkafa ce da fulawa?
Shinkafa ce kawai zalla. Sai kama a ce da su kanumfari da kuma spices ɗin mandi ɗin. Sai kazan sai a yi grilling ɗin shi, in ma kana son da naman ram ne.
Rago. Har na haɗe yawu, da alama zai yi daɗi.
A gaskiya akwai daɗi.
To Maryam, me ya rabo ki da Sudan? Baki kammala karatunki ba kuma kika dawo.
Faɗan da aka fara a Sudan.
Ta yaya faɗan ya ritsa da ku?
A'a, ni ba na nan aka fara faɗan, na zo hutu gida.
Bana nan aka yi faɗa.
Sai kika samu labarin ana ta yi.
Eh, so kawai sai bamu koma ba, amma luckily, alhamdulillah, school ɗinmu sai suka biyo mu nan saboda mu samu mu ƙarasa.
Sai aka tattaro muku kayan ku kuka dawo. To ƙawayenki da abin ya ritsa da su, ta yaya, wani irin yanayi suka fuskanta a matsayinsu na matasa kuma mata?
Sun shiga yanayi sosai. Sun shiga yanayi sosai saboda sun yi kusan sati ɗaya ba sa wanka.
Suna cikin makaranta?
Ba cikin makaranta ba ma, hanyar da za a fitar da su daga Sudan a zo da su Egypt sannan su hau jirgi su zo Nigeria. Sun ce sun yi kusan kwana 5 a hanya daga Sudan zuwa Egypt.
Amma a mota?
Mota na ta tsayawa kuma.
Shine
Lokacin ba su ma samu taimakon kwashe kayayyaki ba, an bar kayayyaki Ana ta rai.
Ana ta rai. Amma babu wacce ta rasa rai ko ta ji wani mummunan rauni?
Babu kowa. Alhamdulillah.
To madalla. Maryam, yanzu misali idan aka baki zaɓi da zaman Najeriya da zaman Sudan, wanne ya fi miki?
Zaman Najeriya ya fi min.
Me yasa?
Kana kusa da gida. Ko me ya faru dai kana gida ne.
To misali yanayin tashin farashin abubuwa gauron zabi, yau a ce kaza ya ƙaru, gobe a ce.
Ko ina ne, ko Sudan abubuwa suna ƙara kuɗi. Babu inda babu tsadar rayuwa. Kuma gani nake ko like zama ka je ka kama gida ko hostel a ce can ya fi tsada ma bisa kan nan. Kuma can su 'yan garin ba sa biyan yanda mu 'yan Najeriya muke biya ko da school fees ne. Nan kuwa kowaye ya zo, abin da kake biya shi wani ma zai biya. Can kuma daban ne, nasu yanayin ɗan garin su yanda zai biya, kai baƙo kuɗin da zaka biya daban ne.
A can Sudan ɗin, shin matasa suna da faɗa a ji a gwamnatoci ko kuma a manyan makarantu, ko kuma ba su da faɗa a ji?
Eh, in dai a makaranta ne suna da faɗa a ji, amma a gwamnatance kan bana tunanin haka.
Ba a janyo su a jiki.
Saboda kin san ai an ce mulkin soja suka yi.
To misali su matasan, shin yadda kika ce suna harkar turaruka nan da abubuwa da na wannan, tsakanin dattijansu da matasansu, su waye suka fi bada ƙarfin sana'a?
Dattijan.
Su matasan me suke aiki?
To, shi sa zan ce miki zan iya cewa kamar matasan su are kind of lazy. Kin ga mu nan da ki ga da yaro ya fara tasowa, baban shi zai koya mishi a kasuwa, ga ya san kuɗin komai, zai iya zaman shagon. Amma can sai ki ga mutum ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, amma kuma still shi ke fita nema ma family ɗin shi. Nan kuma da mutum ya fara girma, mu nan muna da saurin girmama iyayen, ba ma so mu ga iyayen mu suna wahala. Can gaskiya I think
Ko da kuwa kana da manyan yara, su ba su fita su nema ba, sai dai uba ya je ya fafutuka.
To kuma manyan yaran su ma maybe za su ce za su yi aure.
Su nemi nasu.
Amma za ki ga har mutum ya tsufa yana tafiya da ƙyar, za ki gan shi a hanya a Sudan yana nema ko a kasuwa.
Ba su damu da sana'o'in dogaro da kai ba kenan.
Suna sana'a.
Amma matasan ba su damu da sana'o'i ba.
Gaskiya ni personally ban gani ba, ban ga sun fi manyan ƙwazo ba.
Kuma baki ga gwamnatocinsu suna irin haskawa matasansu rayuwa ba, misali a ce sun fito musu da hanyoyi haka wanda za su taimaka wa matasansu?
Sun san tun da na je Sudan fa faɗa ake. Kamar a ce a yi protest na sati ɗaya, a zo a ci gaba da karatu, a zo a yi protest, a zo a ci gaba da karatu.
Shekarar ki nawa a can?
Matasan ne, shekara na 4. Kuma yawanci matasan ne ke protest.
Zanga-zanga kenan.
Kuma dai za su ta protest, babu wanda zai ce musu komai, sai ƙone ƙonen su. Amma kin ga Najeriya nan da mutum ya fara za a iya cewa za zo a
Wato matasan ne suke fitowa suke wannan ƙone-ƙonen.
Su ne.
Jami'an tsaro ba sa shata musu layi.
Ba sa
Saboda me?
Wallahi ban sani ba. Amma daga baya da faɗan ya zo yayi yawa sosai, ina ga an yi wannan.
Jami'an tsaron sun fito sun tsawatar musu da shi. To ya yanayin tarbiyyar su na misali zamantakewar ɗa da iyaye?
A Najeriya gaskiya akwai tarbiyya. Ana tarbiyya a nan sosai. Don can za ki ga kin san su suna shan taba kamar haka. So za ki iya ganin yaro na shan taba gaban baban shi.
Ɗan ƙarami? Kamar ɗan shekara nawa?
Kamar ɗan shekara 9, 10.
Iya busa sigari a gaban iyayensa?
Ni na ga wannan. So amma kin ga Najeriya.
A cikin gida?
A Najeriya kuma kin ga.
Ɗa ya ɗauka, uba ya ɗauka. Inna lillahi.
A Najeriya kuma idan za ka yi irin wannan za ka iya ɓoyewa.
A sosai ma.
Ba kowa ke son ba.
A gaskiya.
Su kuma gaskiya a hanya ma kowa na iya yin abin shi. Babu wanda zai ce komai.
Wato yanayin shaye-shaye a can ya fi kenan. Baya ga taba suna ta'ammali da wasu.
A ni ban gani ba gaskiya, na taba ni kaɗai na sani.
Matan fa?
Matan ma an ce matan Sudan suna shan taba, amma ni ban gani ba tunda ban je wuraren da ake yi ba.
Irin su shishan nan.
Eh, haka dai an ce dai suna yi, amma ni ban gani ba.
Ba dai wacce ta taɓa miki tayi a cikinsu aka ce Maryam gashi ɗan?
Ai ni a makaranta kawai muke haɗuwa. Ana gamawa na wuce gida.
Misali, babu wacce ta nemi ta yi ƙawance da ke a cikin 'yan matan makaranta?
Muna ƙawance, muna mutunci. Amma na san tun da dai ai san sai an ga fuska ko sai an ga yanayin kana wani abu za a zo maka da tayin abu. So ban san ko suna yi.
To ya yanayin riƙon amanan su na ƙawance tsakaninsu da 'yan?
Suna da kirki gaskiya. In sun ga kai baƙo ne, za ki ga yawanci suna so ma su yi inviting ɗinka gidansu.
Suna karrama baƙo.
Eh, suna da kirki gaskiya.
Kamar misali irin gasa, kin san nan za ki ga ƙawa da ƙawa suna gasa, kowa burin ta yau tafi ɗayar. Su ba sa irin wannan?
Ko ina yawan gaya ma wata ƙawata ma, Nusaiba. Ina yawan gaya mata in ce a class ɗin nan bara ma ki san waye mai kuɗi a Sudan nan, waye ba mai kuɗi ba, dukkan su kawai ɗaya suke.
Waye ba.
Babu wannan. Gaskiya a Sudan yawanci ba kya gane waye mai kuɗi, waye mara kuɗi.
Babu jijji da kai, ba girman kai.
Babu wannan.
Sai dai kawai na ƙasan su ɗaya tarbiyya.
Sosai.
Su ba sa kwaɓa 'ya'yansu ne ko me?
Ba za a rasa yi ba. Amma san kowa da culture ɗinsu, maybe mu abin da muke ganin ba daidai ba ne, su a ganin su daidai ne.
Al'adunsu.
Ba su ɗauke shi komai ba.
To yanzu misali Maryam, yanayin duk da kin ce dai tunda kika tafi ake ta samun tashe-tashen hankula, baki tsaya kin laƙanci wasu daga cikin al'adunsu ba. Kin taɓa halartar bukukuwansu na aure?
Ban taɓa ba gaskiya.
A labari baki ji ana tattauna irin yadda suke gudanar da taron bikinsu ba, ko tun daga kan neman aure?
Ok, eh, ana labari ko ana turo min pictures kamar friends ɗina idan sun yi suna tura min
Ya suke yi? Ya suke neman aurensu?
Kin ga su kamar suna engagement na zobe. Kin gane? Ana iya engagement.
Har musulman?
Eh, musulman ma suna yin engagement.
Yanzu idan ka ga wanda kake so, shi ne zai ɗauki zoben ya baki kenan?
Zai zo gidanku tare da iyayen shi da iyayenki, zai yi engagement, ya saka miki zobe a yi.
Baiko.
Eh, kuma dai suna iya aure amma ba dole ki tare ba. Har ma ki ciki ma. Sai an zo an Eh, sai an zo an yi planning ɗin tarewan ma shi ma daga baya.
Kina gidan iyayenki? Ba sa doguwar soyayya kenan. Kawai dai da an haɗa a taƙaice za a ɗaura aure.
Suna dogon soyayya. Suna yi gaskiya. Kisan shi soyayya ba wai wani zaki ga ko a ina ne, wani zaki ga nasu ya zo dogo, wani nasu ya zo guntu.
Ya danganta da ƙaddararka.
Da ƙaddarar.
Eh, to misali idan aka yi wannan tarewar, ita za ta zauna a gidan iyayenta har sai lokacin da ya shirya.
Ko iyayen nata suka shirya ba.
Za su gayyaci ɗayan ɓangaren.
Eh, fixing date ake ai tare da iyayen nata da iyayen nashi.
Sai a zauna.
Ni akwai wata ƙawata da ta yi aure tun muna first year, ina ga sai da muka kai second year ta tare. Kuma lokacin ma ta riga ta yi ciki.
Ikon Allah.
Amma ita ma kusan mutane biyu a ajinmu haka ba su tare ba kuma har suka yi ciki.
Daga suna ta karatun, daga baya kuma aka zo aka yi. Masha Allahu. To Maryam, misali wani abu ne haka ya fi burge ki a rayuwar Sudan?
Yadda suke son junansu.
Suna da son junansu.
Suna son junansu. In dai nasu ne to nasu ne kawai. Kin gane? Suna iya choosing nasu su bar kai bare.
Bare. Ba su da ƙabilanci.
Burge ni sosai. Menene ƙabilanci?
Kamar tribalism.
To kin ga yawanci duka Larabawa
Ko a ce mishi ethnicity. Ai ƙasa ce.
Duka suna da shi. Okay, suna da shi.
Irin ethnicity ɗin nan, kin gane?
Suna da shi.
Misali yanzu a ce kin ga ai nan za a ce Najeriya ce ba, but a Najeriya muna da yaruka daban-daban, kuma a yarukan kuma kowa da al'adunsa. Misali za a ce Bahaushe, akwai Bayarabe, akwai Iyamuri, kin fahimta? To za ki ga ana samun wannan ƙabilancin, za a ce ai wannan in ba Bayarabe ba ne ba za mu bashi kaza, ko kuma wannan in ba Bahaushe ba ne. To ire-iren su ma na tabbata ko da Larabawan ne za a samu ƙabilu daban-daban.
Haka ne.
Kamar misali ko Hausar ita karan kanta, ai kin ga Hausar ma daban-daban ce. Akwai Sakkwatanci, akwai Katsinanci, akwai Kananci, kin fahimce ni? To kuma kowanne da irin yadda suke gudanar da al'adunsu. Yanzu misali kin ga ni a ce misali ni Bakanuwa ce, idan na tafi Sokoto za ki ga zan ga abubuwa da yawa bambara kwai wanda ban saba gani ba, ko cimakar su ko Hausar su. Yanzu misali za su ce bacci, za su ce kwana. Kin gane ire-iren wa'annan abubuwan?
Shi ne nake so in miki bayani ba. Kamar yadda, kamar when it comes to abincin su, in kai dai ɗan Sudan ne, to kana son wannan
Kamar mu a nan shinkafa.
Kana son wannan biredin in dai kai ɗan Sudan ne.
Wannan biredin ne, ko kai Bahaushe ne, ko kai ɗan Jazira ne ko ɗan wani gari ne.
Shine cikamakin. Ita Jazirar jiha ce?
Eh, state ne a Sudan. So ko kai ɗan ina ne dai, wannan biredin ne.
Ko za ki lissafo mana jihohi kamar biyar haka da kika sani?
Ba zan iya tunawa ba.
Ke a wace jiha kika zauna a Jazira?
Khartoum.
Khartoum.
Eh, akwai Khartoum, akwai Jazira, akwai Kasala.
Kasala.
Ake cewa. Eh, akwai Port Sudan.
Duk jihohi ne a can.
Eh, duka jihohi ne a can.
Ita ma tana da girma kamar Najeriya kenan.
Ah, sosai. Sudan ma ta man iya cewa ta fi Najeriya girma.
Girma. Ya yanayin shugabancinsu tsakaninsu da talakawansu, shugaba da talaka, yanayin adalci, tausayi?
Yadda aka ce mana dai, na farko shi wanda ke kan mulkin ya tausaya ma talakawan sosai. Amma kisan da aka zo aka yi protest, aka zo kuma aka daina mulkin sojoji, sai komai ya lallace.
Aka yi zanga-zanga. Kuma 'yan siyasar su suna da ji da kansu ko kuma suna
Ba su da wasu 'yan siyasa sosai, ai yawanci sojoji ne garin ai. Su ba su da 'yan siyasa sosai. Amma dai gaskiya manyan su bai wuci ki ga a ce wanda ke head ɗin ministry guda bai wuci mota ɗaya ne kawai yake a ciki ba, sai mashin ɗaya a gaban shi. Ba sa wannan.
Wato a madadin a ce an haɗa ka da gungun jami'an tsaro, mashin za a haɗa ka da shi.
Ai akwai tsaro a Sudan a lokacin da nake, duk da ana protest ɗin, amma akwai tsaro Sudan.
Ba kamar nan kiga an haɗa mutum da motoci 10 kamar za a babu gobe ba. Masha Allah. To wani irin abu za ki bayyana wa matasa wanda za su iya koyi da shi a rayuwar matasan Sudan?
Babu.
Me yasa?
Matasan mu nan sun fi su ƙwari, sun fi su ƙwazon yin abu. Kin gani, duk da muna da matsala a nan, amma ni kawai gani nake matasan mu nan mu mun fi su zuciya, mun fi su addini ma a wani side ɗin ma.
Da nutsuwa da tarbiyya.
Komai ni zan iya.
Madalla, wannan mataki ya yi min daɗi. Wato duk da muna ganin cewa mu matasanmu muna da naƙasu, ashe akwai inda za a ce mana mun fi.
A gaskiya matasan mu kam akwai ƙoƙari.
To yanzu su suna sha'awar matasan Najeriya, suna nuna sha'awar su a gare ku in suka gan ku, yanayin ɗabi'unku?
Definitely suna yawan mun magana, kuma matan class mu har gobe suna nema na saboda yanayin zamantakewar. Suna sun san to mu 'yan Najeriya ba mu da matsala sosai. Ba mu da
Yanayin cin hanci da rashawa, kin san ɗan Najeriya.
A gaskiya to can ban tunanin ana haka, amma ban san ko da abubuwa suka zo suka fara taɓarɓarewa a Sudan ɗin ba an fara.
Masha Allahu. To misali, Maryam, a cikin ƙawayen naki wanda kika ce har yanzu kuna tare kuna mu'amala da su, akwai misali wacce ta nuna sha'awa tana son ta dawo Najeriya da zama?
Babu. In ma tana so, ta ina za ta zo? Ba a gama faɗa ba aiki. Gani kuma babu airport ɗin da za a ce ta zo.
Ba sa nuna sha'awar na son zaman ƙasar nan?
To.
Ko irin aiki ya kawo su ko aure ko wani.
Kawai dai suna nuna sha'awan da yayin sun ga muna Hausa, abun na birge su.
Suna son Hausa.
Tsaya suna kallon mu su ji me like me muke cewa. Suna son. Akwai Hausawa a Sudan. Akwai garin Hausa. Hausawa duk ba inda babu.
Babu inda babu su. To misali, da me ake koyar da ku, Larabci ko Turanci?
A Larabci, amma sai su muku explain da English 'cause students ɗin yawanci 'yan garin akwai wanda ba sa jin Turanci.
To da wace ƙasa da wace ƙasa ce suka fi zuwa karatu garin?
Nigeria, 'yan Indonesia, 'yan Egypt ma dai suna zuwa Sudan sosai. Babu garin da babu.
Su ma dai kowa da kowa. To misali 'yan Egypt su ma aikin ga za a ce Laraba ne, yaya rayuwar matasan su?
To, ban sani ba gaskiya, amma dai kamar dai sun fi Sudan ci gaba ai.
Yanayin misali tarbiyyar matasan su da ɗabi'unsu haka.
To, so far dai ban san wani namiji ɗan Sudan ba. Matan ne dai na sani.
Eh, matan ai matasa, ai aka ce matashi ai namiji da mace misali.
Eh, shi ne ce ban san wani namiji ba, amma zan baki misalai.
To.
To su matan dai kawai dai na san dai suna shiga, su suna waɗanda na gani su suna yawan rufe kansu compared to matan Sudan da na
Wato su dai matan Sudan ɗin nan dai uwa ba kwaɓa ne uba ba tausa.
Akwai masu rufewa, akwai wanda
Sai dai sun yi ra'ayi, sai sun yi niyya. Ko da kina da aure kenan.
Ko da kina da aure.
Shine burgewarsu a bayyana sura.
Kowa da culture.
Al'adunsa. Su kuma 'yan Egypt ɗin nan sun fi wa'annan.
Wa'inda na gani su fa kamar kansu a rufe.
Su kuma Indonesian fa, su ma Larabawa ne?
Su ma suna da no.
'Yan Indonesia, ya ma zan ce miki, kamar 'yan China China nan masu kama.
Wannan masu ƙananan idon nan za ki gan su 'yan dama-dama da su. To
Su suna da addini sosai gaskiya.
Wane addini suke bi?
Musulunci.
Ok, 'yan Indonesia.
Sosai.
Kuma suna da riƙo da addinin su.
A'a, sosai.
Sun ninka wa'annan, sun ninka mu, sun ninka Sudan, sun ninka Egypt. To ya yanayin tarbiyyar tasu da shigar su?
Ta su suna rufe jikinsu gaskiya, su ma ba sa buɗe gashi. Suna da addini sosai, 'cause ni na sha gani sun haɗa like islamiyya da daddare a su ta islamiyya, su ta karatun islamiyya. Sannan kuma gaskiya they are one of the people da na gani a Sudan kan cewa gwamnatin su suna ba su ƙwarin gwiwa.
A karatunsu kenan?
Sosai.
To misali yawanci a can, misali can ɗin, idan matasa suka kammala karatu, gwamnati tana ba su ayyukan yi ne ko kuma a'a suna zuwa ne fafutuka lalube a cikin duhu?
Lalube abinka.
Su ma suna da cunkoson yawan matasa irin mu kenan? Suna da yawa kamar yadda Najeriya take fama da ƙarancin ayyukan yi na matasa, ba su da aikin yi.
Ban san yanayin magana ayyukan garin su ba gaskiya. Amma na san suna da matasa da yawa, kuma yawanci dole ka tashi ka nema aikin ka. Na san mutanen da sun gama school a Sudan ba sa aiki.
Misali ko a jami'un naku, kin san akwai malaman da za ki ga wannan malamin matashi ne, wa'annan tsofaffi. A cikin malaman matasa sun rinjayi dattawan ko kuma dattawan?
Dattawan sun rinjayi matasan.
A malaman naku. To ya yanayin ƙarfafawa karatun 'ya mace?
A can Sudan ganin ke matan masu fi mazan son karatu.
Su maza ana nan ana jijji da kai.
Ban san ko ji da kai ba ne ba ko ra'ayi ne, amma Ban san me ke zuciyarsu ba, kuma ban san me yasa hakan ba, amma dai na ga dai matan sun fi mazan
Ba su damu da karatu ba? Kishin karatu da kuma kishin kai, tunda kin ce ko wajen neman na kai ma matan su kamar sun dan fi su tagaza abubuwa da to ko yana ya danganta da irin, kin san akwai al'adun da zaki ga su suna fifita maza akan mata. Za a ce ai shi namiji ana ba shi fifiko saboda ya fi mace kaza da kaza da sauran, suna wannan abubuwan ne?
Suna fifita matansu sosai, suna kamar mace tana iya juya gidan ma ba.
Ok, mace ta fi daraja kenan a can akan nan da zaki ga namiji ya fi daraja. Power ƙarfin matan nasu, su suke sarrafa gida kenan a zamantakewa su ta mu'amala.
Mazan ma suna nema, amma dai gaskiya suna ji da matan, mata suna da say. Kina iya cewa ga abin da kike so kuma ya zaunu.
To duba da yanayin lokaci, Maryam, me zaki rufe mana a matsayinki na wacce za a ce kin leƙa maƙwabtan ƙasar Najeriya, kin yi mu'amala da al'umma daban-daban na ƙasashe daban-daban a yanayin mu'amala na karatu? A matsayinki na matashiya, wani irin kira wacce za a ce kin ga ɗabi'u da kuma al'adun ƙasashe daban-daban, wani irin kira zaki wa matasanmu na Najeriya dangane da halin dogaro da kai da kuma yanayin da ake ta fuskanta kai na matsin tattalin arziki, kuma ki alaƙanta shi da sauran ƙasashe?
To, first thing first, ku tashi ku nema na kanku na biyu, sannan kuma ban da girman kai. Kaga ki kina so ki koyi abu, kina so ki yi, amma ba na son wata ta koya min ko wani abu da a sa wannan a gefe. When it comes to ci gaba, babu wannan. Ka ba mu ko da ka girma mutum, ka ba shi room inda zai gaya maka magana, ya koya maka, ya nunnuna maka wani abu. Compared to yadda na gani a Sudan kenan. Sai ki ga wanda ma like wani ya girma yana ba shi room ya abu da eh.
koya masa
Sannan kuma ka yi mingling da mutane. In dai ka san mutum na da abu mai kyau, yana yin abubuwa masu kyau, ka ba shi room, ka mai tambayoyi, ba wai sai ka kar ka maƙale kanka a gefe. You should be open to new opportunities.
To muna godiya matuƙa, Maryam, da wannan gudunmawar da kika ba mu a cikin wannan zaure namu na zauren matasa.
Na gode.
Da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya. Allah kuma ya ƙara basira.
Amin, na gode.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin kafatanin abokanan aiki da kuma hukumar gudanarwa da sashen shirye-shirye da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Tozali, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa power wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka.
Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilimantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fita ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Matasa, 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 yeah. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba, iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan bama ba. Ƙasar Hausa a mun kece raini, mun zarce gasa a ba ribata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa babu